Su suna da zunubi. Ko annabawa ne? Ba annabawa ba ne, ba mala'iku ba ne wanda ya zauna da su. Jama'a ne ƴan uwansa wanda Allah ya haɗa su zama tare, ko makwabta a gida, ko a gona, ko a masallaci, ko a harkan ƙungiya, ko a harkan makaranta, ko wani mota ta haɗa, ko kaza ko kaza. Mutane ne su ma suna yin daidai, suna yin kuskure. To sai a koma a ce to shikenan, yanzu su a duba ayyukan da suka yi na barna. Shine fa in faniyat hasanatuhu, idan kyawawan ayyukansa suka kare, qabla an yuqda ma alaihi, gabanin a biya abin da yake kansa na bashin haƙoƙin jama'a, ukhidha min khatayahum, sai a ɗiba daga cikin zunubansu, fa turihat alaihi, sai a kora ta akan sa kawai, thumma turiha fin nar, shikenan shi kuma sai a kora shi wutan jahannama. To babu sauran wani aikin alherin da zai kai shi aljanna. Sallolin da ya kwashi shekaru yana yi, ya fito da asuba, ga sanyi, ga taɓo, ga duhu, ya katse bacci ya zo ya yi sallah, ya katse kasuwancinsa ya zo ya yi sallan azahar, ya katse hidimansa ya zo ya yi sallan la'asar, ya taso daga can ya zo ya yi magariba, ya yi isha, ya yi kaza, Ramadana ta kama ya yi azumi, ya ƙara da na nafila, shine sitti Shawwal, shine Alhamis da Litinin, shine azumin Arfa, shine azumin Tasu'a da Ashura, gashi nan ayyamul bidi duk yana yin su. Ya cire, in yayi noma ya cire zakka, ya ƙara da sadaka, yana da kuɗi ya cire zakka, ya ƙara da sadaka, duk inda ya ji ana buƙatan taimako ya saka. To amma kuma ya gagara kame hannunsa da harshensa daga cutar da mutane. To yanzu sai a waye gari a filin kiyama, waɗannan zalunce-zaluncen da ya yi a gidan duniya ta waɗannan ɓangarori da hadisin ya lissafa, sai su kwashe aikin alherin duka. Ya tashi ya zama matsiyaci, tantirin matsiyaci, bashi da komai, kuma a ce har yanzu ana bin sa bashi. Sai a koma a ce to a ɗebo su kuma zunubansa a riƙa jibga masa. Mai yiwa duk abubuwan da ya yi a rayuwa shi bai taɓa shan giya ba, ga kuma wani wanda ya zalunta ta ɗaya daga cikin waɗancan hanyoyin, shi kuma laifin da aka samu yake da shi na zunubi kawai na shan giya ne. Haka da ɗebo zunubin shan giyan na ɗora masa. Bai taɓa yin zina ba, haka zai ga an ɗora masa zunubin zina saboda ya zalunci wani wanda shi kuma ai wanda aikin alkhairinsa ya ƙare, wancan kuma na bin sa bashi, shi kuma wancan bai da wani zunubi ya zina. Haka da a zuba masa zunubi irin na masu zina, a ɗauko zunubi irin na masu luwaɗi a ɗora masa saboda ya zalunci wani mai luwaɗi. To kaga ba wani fallasa, tozarci wanda ya fi wannan muni, domin duk tozarcin da za a maka na gidan duniya yana da iyaka, ba haka ba ne? Yanzu mutane nawa ne suka samu tozarci irin na duniya? Mutum ya miƙe ƙafa yana harkan kasuwanci, yana ɗiban kuɗin banki, yana ganin riba yake samu, ashe ya gama cinye nashi tuntuni, har ya komo a kuɗin banki yake wadaƙa. Ran da suka waiwayo ta kanshi a zo a nemi kuɗi babu, akawun ɗinsa sun riƙe, sun sai da filayensa, su kama gidansa su sayar, su kama abin hawansa su sayar, ya koma kwata-kwata bashi da komai, gidan hayan ma sai dai a taimaka masa bisa billah, sa masa wani adadan da aka ja babu danga, ya koma ya zauna a ciki. Mutum nawa haka ya faru da su a gidan duniya? To yanzu ko a duniya irin wannan ya faru da mutum, don Allah ya yake ji? Wani wannan shi yake zama ajalinsa, domin daga nan zai samu matsalan zuciyarsa, za ta samu damuwa, daga nan yayi mutuwa. To a gidan duniya kenan, balle na lahira. Na duniya ana gyarawa, na lahira babu gyara. Duk wanda ya kuskure ya tafi da kuskure lahira, shikenan yayi asara. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Shi yasa manzon sallama yake yayi mana gargaɗi da wani hadisi da ke bayyana muhimmancin mutum ya warware tun daga duniya. Duk yadda ake da ka yi tun daga duniya ka samu ka warware haƙoƙin mutane, kar ka tafi lahira da haƙƙin kowa. Domin dabbobi ma ba za a ƙyale su, ba za a rabu da su akan haƙoƙi ba. La tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Zala ya ce wallahi sai an mayar da haƙoƙi zuwa ga masu ranar alƙiyama. Har sai ta kai ga tsakanin akuya mai ƙaho da marar ƙaho, wanda wannan ta zalunci wannan, sai an yi kisasi tsakaninsu. To ina ga mukallafun? Da haka mu kiyaye, Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon kiyayewa. A wani hadisi yake cewa man kanat indahu mazlimatun li akhihi, duk wanda ya kasance akwai wani zalunci da yake kansa da ya yi ma wani ɗan uwansa, ko na zagi ɗin, ko na ƙazafi, ko na cin mutunci, ko cin dukiya, ko zubar da jini, ko duka, ko menene, ya ce falyatahallalhu al-yawm, tun yau ana gidan duniya, lalle ka je ku warware tsakaninku da shi tun gabanin aje ga wani wuni da dai kasance a wancan wajen babu dinari, babu azurfa. In ya kasance kana da kyawawan ayyuka, kyawawan ayyukan da a ɗiba a biya bashi da shi. Yace wa in lam yakul lahu hasanatin ukhidha min sayyi'ati sahibihi fa turiha alayhi. In har mutum bai da wani aikin alkhairi kuma ya ɗebi zunuban wancan ɗin a ɗora masa. Shine kaga abin da yake ƙara bayyana mana wannan hadisi. Mala ya ce to hadha halu man yu'addil ibadati. To wannan fa shine halin mutumin da shi yana kiyaye ibada. Inda ya samu matsalan shine wa yuqassiru fil mu'amalat, yana tauyewa a cikin mu'amala. Akwai ibada amma babu zamantakewa kyakkyawa tsakaninsa da mutane, ba zamantakewa, babu adalci da tausayi tsakanin shi har da dabban da yake kiwo. To wanda ya kyautata ibada ya munana mu'amala, yanzu ga makoman shi. Wannan hadisin ya bayyana mana, hadisi ne da Imam Muslim, Tirmidhi suka fitar da shi. Shine sai malam ya ce to fa kaifa halu man la yu'addil ibadat? Yaya kuma to halin wanda yake shi ibadan ma baya ida ta yadda take, sallan baya yin ta kowace, ko in yayi ai yana yin ta ne a lokacin da ya ga dama. Sannan wala ya takhallaqu bil akhlaqil fadila, bai ɗabi'antuwa da ɗabi'a masu kyau. Shi ya haɗa biyu, ga munanawa a ibada, ga munanawa a mu'amala. Kuma da yawa mutane haka suke a yanzu. Galibi majalisan da ake zama a riƙa gulman mutane, irin waɗannan majalisun su ne wanda ake kiran sallah ba za su tashi su yi sallah akan lokaci ba. Ba haka ba ne? In aka sako faifayin wani, saboda tsaban daɗin cin naman shi da ake yi, suna jin zaƙi a bakin su, an kira sallah ba za su tashi tafi sallah ba sai an idar da wannan gulman tukunna kafin a tafi zuwa ga sallah. Galibi irinsu su ne masu ɗan ɗale, ko juma'a ce ɗale suke mata. Galibi masu irin wannan halin, abin ya riga ya yi tasiri a jikinsu, zunubin ya nauyaya su, ya gurɓata su, su sun dawo har ibadan ma ba sa ki sauke ta yadda ya kamata. To in wanda ya kiyaye ibada zai shiga wancan matsayin da wancan hadisi ya bayyana, tare da ibadansa, mu'amalansa da ta yi muni zai sa ya rasa kyakkyawan aiki ko guda ɗaya, hidda la ilaha illallah ne ta rage masa kawai. Da haka da a jefa shi a wuta, ya je ya kurkuku a gidan wuta na haƙoƙin jama'a. To me kake tsammani, in ji malam, ga mutumin da ya zamo shi ibadan ma bai kiyaye ta ba, sannan ko mu'amalan bai kiyaye ba? Kaga wannan ai munin ta munana. Allah ya kare mu. Mala ya ce innahu abghadul khalqi ila Allah ta'ala jalla dhikruhu. Lallai wannan wanda ya zamo ya munana cikin ibada, ya munana cikin ibada a cikin mu'amala, shine wanda zai zama abghadul khalq, shine mafi fushin fushi cikin halittun Allah, ila Allah jalla dhikruhu, shine Allah ya fi kinsa a cikin bayinsa. Iz innahu la yuslihu nafsahu, domin shi bai kyautata kansa ba, wala yahdi ghayrahu, kuma bai shiryar da waninsa ba. Shi a ƙashin kansa ya gurɓata, ya zama lalatacce, kuma shi bai zamo sila na ɗora wani akan hanyar kyautatuwa ya zama mutumin kirki ba. Min ajali hadha, saboda haka, fa inna su al khuluq, mala ya ce lalle mummunan hali, munanan ɗabi'u, illa zama ahadu zawjaini, idan har ya lizumci ɗaya daga cikin ma'aurata, fa inna alal akhari an yanfasila anhu, to wajibi ne akan ɗayan ya rabu da ɗan uwan shi, li alla yu'addi nafsahu aw auladahu, domin saboda tsoron ya adiya nafsahu, kar abin ya tsallake ai dan kar wancan munin halin dan uwansa, abokin zaman sa, ya dawo kansa, aw auladahu, ko kuma ya zo ya shafi 'ya'yan da za a haifa. Domin zama da madaukin kanwa yana kawowa farin kai ko. Mala ya ce to ko da ma'aurata ne, miji da mata, sai mijin ya fahimci matarsa tana da munanan ɗabi'u, ya buga da ita ta ƙi bari, to wajibi ne ya rabu da ita.
Idan shi ne yake da munanan ɗabi'u, ta buga da shi ya ƙi bari, to wajibi ne ya rabu da ita, ai ta rabu da shi. Me dalili? Saboda tsoron kada wannan munin munan halin ya bar jikin wancan ya dawo ya shafe ka, ko kuma kai in baka ɗauka ba ya ku haifi ‘'ya'ya da shi wanda zai zama ‘'ya'yan sun ɗauki wancan halin. Saboda ƙa'ida na al'irku da sasun, shi hali yana bin jini, yana bin tsatso. Galibi idan mutum ya ɗabi'antu da wani mummunan hali, to ya haifi ɗa ko jika da zai gaje shi akai. Haka in kyakkyawan hali ne mutum ya ɗabi'antu da shi, sai ya haifi ɗa ko jika da zai zamo ya ɗauki irin wannan ɗabi'an halin. Shi yasa malam ya ba da wannan shawarar. To bari mu ji wani hadisi mai ban tsoro. Malam ya ce fa fil hadisin nabawi, ya zo cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annahu sallallahu alaihi wa sallama qala, lallai shi manzo Allah sallama ya ce: thalathatun yad'una Allah azza wa jalla fala yustajabu lahum, rajulun kana tatahu imra'atun sayyi'atul khuluq falam yutalliqha, wa rajulun kana lahu ala rajulin malin falam yashhad alaihi, wa rajulun ata safihan malahu, wa qala ta'ala: wala tu'tu sufaha'a amwalakum. Malam ya ce wannan magana da ya faɗa ga dalilinsa, ba wai a banza ya ce ma'aurata sa iya rabuwa, su raba aurensu a dalilin mummunan hali ba, a'a, yana da hujja. Hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi rahama ya ce thalasatun, akwai waɗansu mutane guda uku, yad'una Allah azza wa jalla, suna roƙon Allah, sukan ɗaga hannu su yi addu'a, ko a duk wata gaba da ake yin addu'a sukan yi addu'a, su roƙi Allah, amma fala yustajabu lahum, Allah ba zai amsa musu ba. Mutane uku cikin bayin Allah za su yi addu'a, amma Allah ba zai amsa ba. Mutum na farko, rajulun, shine a samu mutumin da kana tatahu imra'atun, yana aure da wata mace tana ƙarƙashinsa, sayyi'atul khuluq, amma matan tana da mummunan hali, halayenta munana ne, amma kuma matar shi ce. Sai ya zamo ya ci gaba da zama da ita, falam yutalliqha, bai sake ta ba. To addu'an shi Allah baya karɓa. Ai kaga akwai nawa gina ko akwai ƙura. Duk mutumin da yake aure da mace mai mummunan hali, ya ci gaba da zama da ita, bai rabu da ita ba, to zai yi addu'a Allah ba zai karɓa ba. To amma malaman hadisi sun tattauna akan wannan rashin amsa addu'a, wanda damu ji a gaba. Wa rajulun, da mutumin da kana lahu ala rajulin malin, ya zamo yana da dukiyansa a hannun wani, falam yashhad alaihi, amma bai kafa shaida a kansa ba. Ka ɗauki dukiyanka ka ba mu wani ko ajiya ko bashi, amma ba shaida ba rubutu, to kai ma an kar da kai ta addu'a Allah bari amsa addu'an ba. Hadisin yana da zafi ko? Shi yasa nace muku akwai hadisi mai ban tsoro. Wa rajulun, da mutumin da ata safihan malahu, ya ba ma wawa gaɓo wanda bai san lissafi ba a rayuwansa, bai san me yake masa ciwon, inda yake masa ciwo akan a rayuwansa ba, kawai ɗauki dukiyarsa ya bashi. Wa qala ta'ala, bayan Allah ta'ala ya ce: wala tu'tu sufaha'a amwalakum, kada ku ɗauki dukiyoyinku ku ba ma wawaye. To abin da malamai suka faɗi a ƙarƙashin hadisin shine wannan mas'ala na farko ga mace, mutumin da aka ce idan yana aure da macen da take da mummunan hali, bai rabu da ita ba, in yayi addu'a Allah ba zai amsa addu'ansa ba. Sai malamai suka ce idan yayi addu'a a kanta ne, ba duk addu'o'insa ba ne, duk addu'an da zai yi a kanta Allah ba zai amsa masa ba. To ai dai ana cikin fitina. Kana da mata, ya zamo duk addu'an da za ka yi a kanta ba zai yi amfani ba, to me amfanin zamanka da ita?
To duk mutum kowa ya je kalli matansa, in tana da mummunan hali ka mata nasiha, in ba za ta bari ba to a yayi hannun riga, in ka ki kuma za ka yi ta addu'a akan ta, Allah ba zai amsa ba, ƙarshe ce zama ajalinka. Kuma galibi masu irin wannan matan, matan su suke zama ajalinsu. Ta yi ta cusa masa baƙin ciki, na yau daban, na gobe ya fi na yau, na jibi ya fi na gobe, a ƙarshe haka zai har zai mutu. Gashi kuna ganin sa mutumin kirki, amma kuma sai ya zo abin da ta yadda ake ganin ba ta nan ne ya kamata ya samu matsala ba, zai samu matsala a nan. To ta wani gefen shi ma ya zama mutumin banza, domin ya zauna da mutuniyar banza, ya gagara rabuwa da ita tunda ta ƙi gyarawa. Ya yi nasiha, ya yi faɗa, ya yi barazana, ya buɗe idan, ya kai ƙara gidansu, duk ba a canja ba. Ya kawo wannan malamin ya yi nasiha, ya kawo wata wannan malamin ya ba ta shawari, duk ba ta canja ba, kuma ya ci gaba da zama da ita. To duk addu'an da zai yi a kanta na Allah ya gyara ta ko kuma ya canja halinta ko ya bi masa kadin hakkinsa a kanta, duk Allah ba zai amsa masa ba. Kowace irin addu'a zai yi akan wannan matan, malaman hadisi suka ce Allah ba zai amsa masa ba. Shine abin da ake nufi ana. To haka nan mutumin da ya ɗauki dukiyarsa ya ba ma wani ba tare da rubutu ko shaida ba, duk addu'an da zai yi akan wannan Allah ba zai amsa masa ba. Kana kallon sa haka dai ta wucewa, kana ta addu'an Allah ya jefa masa wata rashin lafiya, ya gan shi lafiyarsa kamar lafiyan karuwa yake. Kai ma kanka ka zama azzalimi, domin Allah madaukakin sarki shi ya umarce ka da yin rubutu. In babu abin rubutu, a kafa shaidu kafin ka ɗauki dukiyanka ka ba mu wani. To ka ɗauki bashi ka bashi ko wani abu mai kama da haka, dukiyarka ne ga ta nan a hannun shi, amma ba shaida, ba rubutu, ba komai. Allah ya ce wa ashhidu idza tabayatu. Ai bashi ciniki ne shi ma. Ai a cikin ayar da ta yi magana akan bashi ne. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. To ka ki rubutawa. Alaikum assalam. Rib. Ok, receipt yana iya ɗaukan ma'anar rubutu da ake magana na shaida na ciniki, ai na bashi. Eh, receipt da ya ɗauki ba dai ɗauka, ai an yi rubutun kenan. Ai dama ko a rubuta takarda ne ko me. Tunda receipt ɗin ai cikin bayanan da yake jikin receipt ɗin ai akwai wajen da bashi ne ko kuɗi ƙasa aka bayar. So shikenan an rubuta kenan ai. An rubuta kuma ga kwafi a hannun shi, ga kwafi ga duplicate a hannunka. Wa alaikum salam. Na.
Muna sayan kaya hakan nan ba rubutu. Za a ba mu da mu ce ko misali don kaza da mu bayar. Ba wani rubutu, ba kuma wani sign, ba wasu shaidu.
Eh. Akwai cinikayya wanda ake na yau da kullum da ake tsakanin kowa ma ya san kuna yi. Haka ne? Shine wanda ayan ta ce illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum. Sai dai in wani kasuwanci ne da take gudana tsakanin ku dama yau da kullum ana yi, ta yadda ba wani wanda za a zo a yi maganan bashi a ce ma wani akwai kuɗin wani a wajen wani har wani ya shakka. Ina fata an fahimta. Dama an san wannan harkan kasuwanci ne tsakaninku yau da kullum a cikin ta kuke. Akwai wannan bashin tsakaninku kullum da kullum dama da a yi. To kaga in a ce da a yi rubutun ta ma, da a rubuta da safe, wani kasuwan an ce an yi rubutu, da a rubuta da safe, da a rubuta da rana, da a rubuta da yamma, saboda tsakaninsu haka ake wannan. To wannan sai shari'a ta yi sauƙi a kai, saboda abu ne wanda kullum kuke yin shi, kuna yi kullum, kowa ya san kuna kasuwanci, ƴaƴanku sun sani, maƙwabtanku a kasuwa sun sani, iyalanku sun san harkan kasuwanci tsakanin wane da wane. Shikenan wannan sananniya ce. Amma duk kasuwancin da za a yi shi na bashi da zai riƙa ɗaukan kwana ɗaya, biyu, uku da sauransu, wayannan kwanaki masu nisa da ake, kuma ba wai kullum da kullum kake kasuwa da mutum ba, wajibi ne a rubuta shi. Duk inda ya bashi ya shiga, wajibi ne a rubuta. Sai kuma mutumin da ya ba mawawa dukiyarsa, shi kan shi wawan ko hakkinsa ne, in maraya ne ba za a bashi ba. Mutumin da mahaifinsa ya mutu sai aka ga wawa ne, in aka ɗauki kuɗin shi aka mutum ne mai kashe kuɗi.
Yanda wannan ya masa kirari, kaga dan wane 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 wane, ai dan alhaji waye waye, zai ɗauki kuɗi ya bashi. Da wannan ya masa kirari, zai ɗauki kuɗi ya bashi. To wannan wawa ne, ko ubansa ya mutu ko ya kai shekara 40, ba za ba shi dukiyarsa a hannunsa ba. Shine safihun. Ai mun karanta a tafsiri ko a lokacin da muka zo a cikin Suratul Nisa'i, mun yi bayani sosai a wannan gaban. To yaya wanda dukiyansa ma ba a yadda ka bashi ba, kai kuma yanzu zaka ɗauki naka ka bashi? Nasa dukiyar ne aka ce in tana hannunka, wanda asalin wannan ayan akan su ta yi magana ai. Wala tutu sufa asfa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Wannan ma bara a ba su ba. To yanzu kuma kai ne taka mallakan ka dukiyar. Mutum wanda yake wawa, da ya ga wani ya ji tausayinsa kawai da iya bashi komai nashi, sai kuma ka ɗauki dukiyanka ka bashi. To wannan shi ma ko ka yi addu'a a kansa, Allah ba zai amsa maka ba, domin ka san wawa ne, me yasa ka bashi? Dama ɗan a samu ne a bindige, to ka bashi ya bindige, wani addu'a da ka yi akan hakkinka? Ai kai ne cikin tayin wawan, kai da shi yanzu kun zama waje guda. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Alaikum assalam.
Kamar shi a fannin da ya shafi na gado, a irin wannan ya za a yi kenan wajen kashe wasu
Wanda ya zamo wawa din, dukiyarsa da a samu mutumin da aka aminta da shi, sai a bashi dukiyar ya riƙa kula da ita, tana karuwa.
kamar wawa
Ka san mun yi magana duk a cikin Suratul Nisa'i akan maganan haƙoƙin gado. Ba a ajiye kuɗi. Ajiye kuɗi nau'i ne na zalunci shi ma. Zai zamo da a ajiye kuɗi ne idan duk hanyar da za a bi a kare kuɗin ta yadda darajansa bai ragu ba an rasa, to shine sai a ajiye kuɗi ba yadda aka iya. Amma in akwai yadda za a yi a kare martaban kuɗin, to ajiye tsaban kuɗin shi ma zalunci. An fahimci maganar nan? Yanzu wannan littafi ne gashi, Khuluqul Mu'min ɗin nan. Shekara 2 zuwa 3 da ya wuce, littafi mai girma kamar wannan, ba na tsammanin kuɗinsa yana haura 1,500. Haka ne, malam? Ga malam Abu Jafar, shine sarkin sayan littafi. Littafi kamar wannan, shekara 1, 2 ko 3 da ya wuce, ba za ka same shi a kuɗin da ya wuce 1,500 ba. Amma yanzu nawa ake sai da wannan? 7,000. To yanzu idan hakkin gado na maraya a wancan lokacin 1,500 ne, kaga da iya saya masa wannan. To sai aka ajiye 1,500 ɗin. Yanzu sai ake ganin yayi hankalin da za a bashi, sai aka ɗauko aka bashi, kuma yana so ya sai littafin nan. Zai sayu? Shi yasa sai malamai suka ce ajiye dukiya, tsabar kuɗin maraya a ajiye ta, to shi ma in akwai yadda za a yi a kare mata martabanta, zalunci ne. Yanzu kaga ai aka ajiye shi a tsaban kuɗi, ba a kare martaban kuɗin ba, domin abin da kuɗin zai yi a yau da ubansa ya mutu aka raba musu gado, bayan shekara 5 wannan kuɗin ba zai iya yin wannan 1/10 wannan abin ba. Ina fata an gane. To dole ko dai a sai abin da zai tsare masa martabansa, a saya masa, misali ka ce fili. Yanzu idan wani fuloti aka saya a wancan lokacin 1,500, a yanzu aka ɗaga da a siyar, in dai bai yi wannan 7,000 ɗin, in bai haura 7,000 ɗin nan ba dai ba zai ƙasar 7,000 ɗin ba. Ba haka ba ne? Abinda kuɗin zai saya a wancan lokacin, in aka sayar da wannan filin, abin da kuɗin zai saya a wancan lokacin, a yanzu ma zai sai kamar shi ko kuma ma ya sai sama da shi. To da a yi haka ne idan ba a samu amintacce da zai riƙa juyawa ba, domin in juya kuɗin ake kasuwanci kuma, to wala Allah ba maganar 7,000 ake ba yanzu. Ina fata an fahimta. To haka ake yi wa dukiyar maraya. Dan haka idan wawa ne shi, ubansa ya mutu kuma shi wawa ne, dan a samu abin dige ne, ko ya kai shekara nawa, ko yana da mata da 'ya'ya, to sai a samu wani amintacce a bashi dukiyar ya riƙa juyawa. A cikin abin da ake juyawan za a riƙa hidiman gidansa, hidiman sa na suturansa, cinsa, shansa, rashin lafiyan gidan, kuɗin makarantar yaran, duk za a masa ne gwargwadon ƙarfin jarin dukiyarsa da abin da ake samu, gwargwadon yadda za a riƙa masa hidima. Ba kuma da a ƙuntata masa ba, ba za a ƙuntata masa ba, kuma ba za a kashe kuɗin a bindige kamar yadda inda tana hannun shi ne zai bindige ba. A'a, za a yi ne bil ma'ruf.
Ta yadda kowa ya gani ya san in yaji an ce jarin wane kaza ne, ana samun riban kaza duk wata, ya ga yadda ake gudanar da tsarin rayuwarsa, zai ce a wannan ya samu yan amana masu kula da shi. Kar ya zamo mai hankali in ya ji zai ce kai, waɗannan suna ƙuntatawa wannan. Kar ya zamo mai hankali in ya ji zai ce kai, waɗannan suna so su lalata dukiyan wannan ne. A'a, ya zamo mutum mai hankali in ya ji yadda yawan dukiyan da riban da ake samu da yadda ake hidimta masa, zai ce gaskiya waɗannan da a ce haka ake samun masu riƙe dukiyan wawaye da marayu, da haka ake samu, da duniya ta zauna lafiya. To an yi abin da ya kamata kenan. Ina fata an fahimta. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Lokaci ya yi ko? To shikenan kawai, in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi a sabon gaba. Har yanzu ba mu shiga babi babi ba tukunna. Duk waɗannan a matakin muƙaddima ne na malam. In Allah ya sa muna raye mako mai zuwa da mu je alaqatul akhlaq bil aqidati wal ibada. Dan mu gano wato ɗabi'u duk yadda muke tunanin tasirinsu a rayuwa ya wuce yadda kake tsammani. Kar ka taɓa ganin kai mutumin kirki ne, bawan Allah ne na ƙwarai don ibada, matuƙar ɗabi'ar ka bata da kyau. Shi yasa malam yayi wannan, ya ce al alaqatul akhlaq ay alaqatul akhlaq bil aqidati wal ibada, alaƙan da ke tsakanin ɗabi'u da aƙida. Mu duba fa aƙida fa, duk ƙarfin aƙida wanda ita ce mu, in babu ita ma baka baraka amsa sunan musulmi ba. To ɗabi'unka suna da alaƙa da aƙidarka. Sannan wal ibada, ibadan da kake yi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, su ma waɗannan suna da alaƙa da ɗabi'unka.